Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tafi birnin London domin a duba lafiyarsa, kuma ana sa ran zai koma ƙasar a mako na biyu na watan Agus mai kamawa. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar ta ce Buhari zai bar ƙasar nan ne a ranar Litinin 26 ga watan Yulin da muke ciki. Gabanin haka, shugaba Buhari zai halarci wani taro na duniya akan shirin tara kuɗaɗe domin inganta ilimi a ƙasashen duniya a tsakanin shekarun 2021 zuwa 2025. Taron, wanda Firaministan Birtaniya Boris Johnson zai karɓi bakunci da haɗin gwiwar shugaban Kenya Uhuru Kenyatta, zai samu halartar shugabannin ƙasashe da masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi da shugabannin matasa domin haɗa kai wajen samun mafita kan harkokin ilimi. Kuma zai bayar da dama ga shugabanni su tsara yadda za a kawo sauyi a tsarin ilimi a kusan ƙasashe 90 da yankuna da dama a cikin shekaru 5. A Litinin ɗan ne aka soma zaman sauraron ƙarar jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu a babban kotun tarayya ta Abuja, sai dai kuma ba a je da shi kotun ba. Hukumar tsaron Najeriya ta farin kaya DSS ta ƙi gabatar da jagoran ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu a gaban kotu a yayin da aka soma zaman ci gaba da sauraron ƙararsa a gaban babbar kotun tarayyar. Duk da yake ba a bayyana inda Kanu yake ba a gaban, wato inda rashin bayyanarsa a gaban kotun ba, to amma kuma a yayin da aka kira ƙarar tashi, lauyan gwamnati MB Abubakar ya ta'allaka rashin ganin Kanu a kotu ne da matsalar kayan aiki. Sai dai kuma da aka tunatar da shi cewa yau ne 26 ga watan Yuli aka tsaida matsayin ranar ci gaba da zaman shari'ar, lauyan ya ce a shirye yake da a ci gaba da sauraren karar koda kuwa Kanu baya kotun, domin kuwa yana da shaidu guda uku da zai gabatar. Sai dai kuma lauya Abubakar ya nemi jin ra'ayin kotun akan ko za a ci gaba da zaman shari'ar, la'akari da cewa babbar kotun ta soma hutunta na shekara. To sai dai a nashi ɓangare, lauyan da ke kare Nnamdi Kanu Ifeanyi Ejiofor ya ce rayuwar wanda yake karewa na cikin hatsari, domin kuwa ya sami tabbatattun rahotanni da ke cewa an ɗauke Nnamdi Kanu daga gurin da kotu ta ba da damar a ajiye shi. To dangane da wannan batu, 'yan sanda sun kama gwamman magoya bayan Nnamdi Kanu a ƙofar babbar kotun tarayya da ke Abuja da safiyar Litinin ɗin nan. An dai girke jami'an tsaro da dama a bakin kotun inda za a ci gaba da sauraron karar shugaban ƙungiyar 'yan aware ta IPOB akan zargin cin amanar ƙasa. Tuni dai aka rufe dukkanin wata hanya da za ta iya kai mutum ga bakin kotun a yayin da aka baiwa kalilan daga cikin manema labarai damar ɗaukar rahoton sauraron karar. An dai hana masu wasu manema labarai da dama karasawa gurin. Mai shari'a Binta Nyako ita ce za ta saurari karar ta Kanu akan zarge-zargen da ake yi masa da suka haɗar da ta'addanci da cin amanar ƙasa da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba da sauran zarge-zargen da gwamnatin Najeriya ke yi masa. An hana lauyoyin ƙungiyoyin IPOB da suka halarci bakin kotun domin tsaya masa shiga gurin zaman sauraron karar. A nan kuma gwamnan Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya sha alwashin bin diddigin al'amarin Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara har zuwa ƙarshen sa. Ya yi wannan alwashi ne a sa'ilin da ya kai gaisuwar sallah ga halifan ɗariƙar Ƙadiriya Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara a gidan Ƙadiriya da ke Kabara a Kano a ranar Juma'a da tawagarsa, inda ya ƙara da cewa babu shakka wannan yaƙi ne namu duka baki ɗaya. Tun da fari gwamnan ya shaidawa Khalifa Karibullahi cewa na ji bayaninka akan al'amuran da suka taso na kare shugabanmu, shugaban talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma babu shakka wannan yaƙi ne namu gaba ɗaya. Mako ɗaya kenan bayan da aka gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotu akan zargin da ake masa na yin ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a wani taron manema labarai da suka gudanar a cibiyar 'yan jaridu ta Kano, lauyoyin Abdul Jabbar sun buƙaci gwamna Ganduje da ya tabbatar da gaskiya da adalci a shari'ar da za a yi wa wanda suke karewar.
Duk muna da masaniyar cewar akwai shari'u da suke gudana A kotun Federal High Court da kotun Kano State High Court da kuma kotun Upper Shari'a Court da take Kano. Wannan duk shari'u ga baki ɗaya da ana yin su ne a kan tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma gwamnatin jihar Kano. To amma abin mamaki sai kuma da kuma abu mara daɗi, sai muka ji maganganu, kalamai marasa daɗi daga bakin gwamnan jihar Kano akan waɗannan shari'u da suke faruwa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma Kano State Government.
Nan kuma 'yan bindigar da suka kwashe ɗalibai 121 a jihar Kaduna a farkon watan Yulin nan sun saki 28 daga cikinsu, kamar yadda wani babban jami'in makarantar ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP a Lahadin nan. Joseph Hayab ya ce daga cikin ɗaliban Bethel Baptist High School da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, 34 sun kuɓuta a yayin da 81 ke hannun 'yan bindigar. Harin da aka kai makarantar sakandare ta Bethel Baptist High School ta Kaduna shine irinsa na 10 a arewa maso yammacin ƙasar nan tun daga watan Disamba. Hukumomi a Najeriya sun gudanar wato sun danganta irin wannan satar mutane da neman kuɗin fansa daga 'yan bindiga. Tuni dai gwamnatin jihar Kaduna ta ba da umarnin rufe makarantar da wasu makarantu 12 da ke jihar biyo bayan afkuwar satar ɗalibai ba tare da faɗin ranar da za a sake buɗe su ba. To nan ma 'yan bindigar ne suka sace ɗaliban, wato 'yan bindigar da suka sace ɗaliban makarantar Islamiyya ta Tegina su 150 a jihar Niger na riƙe da su har yanzu duk da biyan su kuɗin fansa har naira miliyan 30 da aka yi, kamar yadda binciken da jaridar Daily Trust ta wallafa. A ranar 30 ga watan Yuni ne aka sace waɗannan yara, wanda bayan haka ne 'yan bindigar suka nemi a biya su kuɗin fansa har naira miliyan 200, kafin daga bisani suka sauko amma suka rage kuɗin zuwa naira miliyan 50 bayan magiya da aka yi masu. Sai dai gwamnatin jihar ta Niger ta zage wato ta tsaya akan cewa ba za ta biya kuɗin fansa ba. Bincike ya nuna cewa iyayen yaran da suka rasa ne suka rungumi kadara inda suka koma neman taimako a masallatai da coci-coci. Majiyoyi da dama a garin na Tegina sun ce iyayen sun samu ikon tara naira miliyan 30 ta wajen roƙo da sayar da kadarorinsu, kuma kwanaki 2 da suka wuce suka miƙa wa 'yan bindigar kuɗin amma ba su saki yaran ba. To a nan ma 'yan bindiga sun saki 6 daga cikin mutane 28 da suka shafe kwanaki 67 suna garkuwa da su a jihar Katsina. Suna masu cewa sun saki 4 daga cikinsu ne a matsayin goron sallah. A kwanakin baya ne dai jaridar Premium Times da ake wallafa a nan Najeriya ta buga labarin da ke cewa wasu 'yan bindiga sun kashe wani ɗan kasuwa, kana suka yi awon gaba da mutane 28 a garin Batsari. Amma majiyoyi daga yankin na cewa da yammacin Juma'a ne 'yan bindigar suka aike musu da saƙon cewa za su saki wata mata da ɗanta bayan da mijinta ya biya kuɗin fansa har naira miliyan 2.5. Sai dai kuma wata majiyar ta ce a yayin da suke sakin matar da ɗanta ne suka yanke shawarar sakin wasu mutane 4 a matsayin goron sallah ga al'ummar garin na Batsari. A nan ma 'yan sanda sun daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Kabobi na ƙaramar hukumar Batsarin jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, Gambo Isa, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba manema labarai a Juma'an nan. Ya ce da misalin ƙarfe 2:30 na rana ne ɗimbin 'yan bindigar suka iso garin Isa da akan babura, a bisa babura, wato suka shigo garin a bisa babura riƙe da bindigogi ƙirar AK-47, kuma suka datse hanyar da ta taso daga Jibiya zuwa Batsari, inda suka yi awon gaba da ilahirin fasinjojin da ke cikin wata mota ƙirar Volkswagen Passat da suka tare. Da jin haka ne babban jami'in 'yan sandan Batsari ya jagoranci wata tawagar Operation Puff Adder, wato da ake yi wa lakabi da sharar daji, da 'yan bindigar suka shiga kuma suka ceto mutane 8 bayan da suka yi ba ta kashi tsakaninsu da 'yan bindigar. To yanzu hanyar da dai muna jihar ta Katsina, inda gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya yi kira ga iyaye da su tabbatar an yi wa 'ya'yansu allurar rigakafin cutar shan inna Da sauran cututtuka masu saurin hallaka ƙananan yara. Gwamnan ya yi wannan kira ne sa'ilin da yake rabon tallafin kekunan guragu na zamani har guda 200 ga guragu da aka zabo daga ƙananan hukumomin jihar 34. Da yake shawartar al'umma da su riƙa taimakawa mutane masu fama da lalura ta musamman, gwamnan ya kuma hori al'umma da su riƙa ɗaukar shawarwarin likitoci domin rage yaɗuwar cututtuka masu nakasa yara, duk da cewa ƙaddara ba ta da magani. Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, Mujahid Rabiu, ya bayyana cewa kekunan za su taimaka musu gaya wajen inganta rayuwar guragu, musamman ta fuskar zuwa makaranta da kuma gudanar da harkokin kasuwanci.
Idan ka ga wa'anda Allah ya ɗora wannan larura ta musamman, wannan Allah ya ƙaddara za su, amma kila da a lokacin akwai hanyoyin magunguna, da kila abin bai tsananta kamar yadda ya tsananta a cikin wasu ba yanzu. Domin ita kaddara baka goge ta, amma tana iya zuwa da magani. Saboda haka gaba ɗaya in mun ga dama, in mun sa rai muka yi abin da Allah ya ce, ko batun banditry ɗin da zaka je ya zama labari. Shine al'umma mu fahimci wanda ke tafiya kan ƙahahuwan shi biyu ya fi wanda bai da ƙahahuwar dama, saboda haka akwai taimakon da zai iya mashi. Wanda ke yawo da idon shi yana gani ya fi wanda bai gani, saboda haka akwai taimakon da zai iya mashi. Idan al'umma ba ta riƙe kanta ba, idan al'umma ba ta riƙe kanta ba, ba ta tausaya wa kanta ba, ba ta lura da masu raunin cikinta ba, to wannan al'umma ba za ta samu rahama Ubangiji ba.
Allah, wanda keke dai daman dai muna ta buƙata, saboda yanayin muna zuwa makaranta abubuwa ƙasa, muna hawan mashin wata sa'in da sauransu. To kuma dai gashi yanzu wannan Allah ya kawo shi, zai taimaka mana a rayuwa. Kako abin alfahari ne, abin farin ciki ne, abin mu riƙe shi da kyau ne, mu kula da shi yanda ya kamata.
A nan kuma mutane 216 ne suka kamu da cutar corona a alkalman baya-bayan na hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya, NCDC. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai mutum 171,111, a yayin da mutum 2,132 suka rasa rayukansu. Alƙaluman sun nuna cewa an samu sabbin mutanen da suka harbu da cutar a jihohi takwas, ciki kuwa har da Lagos mai mutum 108, da Akwa Ibom mai mutane 96, da Oyo mai mutum 4, sai kuma Rivers da aka samu mutane uku da suka kamu. Sauran jihohin sun haɗa da Edo mai mutum biyu, a yayin da Ekiti aka samu mutum guda cal, sai kuma jihohin Kano da Osun da aka samu nan ma mutum ɗaiɗai. A baya bayan nan dai aka samu ɓullar sabbin, wato sabon nau'in cutar corona da ake wa lakabi da Delta. Nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN na shirin kaddamar da kuɗin yanar gizo, wato intanet, a ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mace Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa zai kaddamar da kuɗin yanar gizo da aka daɗe ana jira a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar nan da muke ciki. Darakta a sashen fasahar bayanai na zamani, Rakiya Muhammad, ita ce ta bayyana hakan a yayin wani taron karawa juna sani da aka gudanar a yanar gizo. Daraktar ta bayyana cewa hukuma mai kula da harkar banki a Najeriya Ya fara gudanar da bincike akan fara amfani da kuɗaɗen na zamani tun a shekarar 2017. Malama Rakiya ta ƙara da cewa akwai yiwuwar babban bankin ƙasar nan ya gudanar da aikin kafa hujja na fahimtar da yadda kuɗin zamani za su samu karɓuwa kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. Gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele shine ya fara yin magana akan yunkurin fara amfani da kuɗin yanar gizo na zamanin a yayin taron kwamitin manufofin kuɗi wanda ake lakabi da MPC a watan Mayun da ya gabata, yana mai cewa za a fara amfani da kuɗin na zamani nan ba da jimawa ba a Najeriya. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta ɗage haramcin da ta ɗorawa kamfanin sadarwa na Twitter idan har ya yi rijista da hukumar da ke kula da kafafen yada labarai ta NBC da kuma hukumar CAC mai yi wa kamfanoni rijista a ƙasar nan. A zaman sauraron bahasi a kan lamarin a wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos, gwamnatin tarayya ta ce bata hana 'yan ƙasar nan yin amfani da dandalin sada zumunta na Twitter ba ne domin a kullum akasarin 'yan ƙasar nan na ci gaba da amfani da kafar duk da haramcin da aka ɗora mata. Ministan Shari'a Abubakar Malami da gwamnatin ƙasar nan dai sun bayyana hakan ne a cikin wata takardar rashin amincewa da suka gabatar a gaban kotun domin mayar da martani ga wata ƙara da wani lauya mai kare haƙƙin bil'adama mai suna Enebehe Effiong ya gabatar. Idan ba a manta ba, a ranar 4 ga watan Yuni ne gwamnatin Najeriya ta haramta ayyukan Twitter a ƙasar nan a cikin ƙasa da sa'o'i 48 bayan shafe wani jawabi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi akan masu tada ƙayar baya a Najeriya. Daga ƙetare kuma, shugaban Tunisia Kais Saied ya kori firaministan ƙasar Hashim Mechichi tare da dakatar da majalisar dokoki bayan zanga-zangar adawa da yadda gwamnati ke nuna halin ko in kula game da annobar corona. Da yake jawabi a wani taron gaggawa na kwamandojin soji, shugaba Sa'id ya ce matakin na da wato na nufin ceto ƙasar daga rikicin da take neman fadawa. Ya kuma yi gargaɗi ga da yin jan kunne ga duk masu aniyar shirya wata kutun gwila da haɗin bakin soji. Shugaban majalisar dokokin ƙasar da aka dakatar, Rashid Ghannouchi, ya zargi shugaban da wuce gona da iri. Ba san inda firaministan da aka kora yake ba a halin yanzu. Kafofin yaɗa labaran Falastinawa sun ba da rahotanni game da hare-hare ta sama da jiragen saman Isra'ila suka kai a zirin Gaza. Majiyoyi sun ce jiragen sun lalata wani wurin ba da horo na ƙungiyar Hamas. Hare-haren dai na zuwa ne bayan da mayaƙan ƙungiyar ta Hamas suka harba wani tarin balan-balan mai haɗe da ƙaramin bam a cikin yankin Ashkelon na Isra'ila, abin da ya yi tada gobara har sau uku. Rahotanni sun ce an harba balan-balan ɗin ne domin tada gobara a gonakin Isra'ila. Daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Ivory Coast ta buga canja ras da mai riƙe da kofin wasan ƙwallon ƙafa a gasar ta Olympic Brazil a ranar Lahadi, inda suka tashi wasa babu ci a wasan ƙwallon ƙafa na maza da ke gudana a gasar wasannin motsa jiki ta Olympics a birnin Tokyo na ƙasar Japan. Tawagar Brazil, wacce ta lashe gasar ƙwallon ƙafa ta Olympics a karon farko cikin shekaru 5 da suka wuce a gida a sa'ilin da aka yi gasar a birnin Rio, na dab da ɗora kanta a turba ta zuwa matakin sili ɗaya kwale a Yokohama, amma Ivory Coast ta hana ta. Amma yi sa'a lamarin ya taƙaita a haka saboda ta shafe tsawon sa'a guda tana wasan da mutane 10, saboda a minti na 13 aka baiwa ɗan wasan tsakiyar Brazil mai wasa a Aston Villa Douglas Luiz jan kati sakamakon rafke Yusuf Dawo da ya yi a yayin da yake dab da saka ƙwallo a raga. Sai dai a kusan ƙarshen wasan an baiwa Eboue Kouassi na Ivory Coast jan kati, lamarin da ya daidaita al'amura a tsakanin ɓangarorin biyu. Brazil ke jan ragamar rukunin da da yawan ƙwallaye gabanin wasan ta da ƙasar Saudiya. A nan kuma rahotanni na nuna cewa ba a baiwa ɗan wasan tsakiya na Spaniya Wato na ƙasar Spaniya Isco sabon kwantiragi a Real Madrid ba. Dan wasan mai shekaru 29 na dab da zama babu wata igiyar yarjejeniya a kansa, inda a shekarar 2022 ne kwantiraginsa za ta ƙare, kuma yana da damar barin Santiago Bernabeu a wato a wannan bazarar, duk da cewa Carlo Ancelotti ya dawo a ƙungiyar a karo na biyu a matsayin mai horaswa. Sau 10 ne kawai aka fara wasa da Isco a dukkanin gasanni a ƙarƙashin mai horaswa Zinedine Zidane a kakar wasanni ta 2020 zuwa ta 2021, kuma ana danganta shi da koma gasar Premier Ingila. Zuwan Ancelotti bai canza komai ba a game da abin da Isco ke fuskanta a Real Madrid ko kaɗan. Ƙungiyar na ta ƙoƙarin sayar da ɗan wasan da ya taho daga Malaga domin kaucewa yanayin da zai sa ya bar ƙungiyar ba tare da ta samu ko sisin kwabo ba a lokacin da kwantiraginsa za ta ƙare a shekarar 2022. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.